Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Hauwa da kanan labarai.
Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican sun yi tozali a daren jiya Talata a yayin muhawara da ta ƙara kimtsawa na takarar babban zaɓe, wato na tunkara babban zaɓen 5 ga watan Nuwamba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ɗaya daga cikin jiragen ta marasa matuƙi ya faɗo a yankin kudancin Zirin Gaza. Gwamman ma'aikatan filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar Kenya da ke birnin Nairobi suka fara wani yajin aiki a yau Laraba.
Kanan labaran kenan. Kamar yadda kuka ji a kanan labarai, a cikin shirin ma za ku ji yadda masana kimiyyar siyasa ke kallon muhawara tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa a nan Amurka.
To ai a cikin su idan zan ba su maki duka, zan ba su 50-50 ne, saboda menene? Kowa ba wani abu da ya zo da shi na a zo a gani. Gashi mu ka kamar nan nahiyar mu, da abin da suka yi na ƙasar Amurka, ƙasar Amurka ne. Menene suka faɗa game da Afirka?
To madalla. Batun farashin man fetur ya janyo cece kuce a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, inda masana suka ce akwai alamar tattalin arzikin Najeriya ka iya sake fuskantar koma baya sakamakon hauhawan farashin man fetur a ƙasar. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin ya taɓo batun zamantakewa aure da matsalolin da ke tattare da shi. Muna kuma ɗauke da saƙonnin ku masu sauraro da kuka aiko mana ta hanyar imel. To amma yanzu bari mu fara da shan labaran duniya kashin farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican ba su taɓa yin tozali da juna ba sai a daren jiya Talata, inda suka fara taho gama a fafata muhawara da za ta kai su ga tunkarar juna a babban zaɓen ƙasa na 5 ga watan Nuwamban bana. A tashin farko da 'yan takarar biyu sun sha hannu kafin kowa ya je ya tsaya a matsayin shi akan dandamalin muhawara na cibiyar Constitution ta ƙasa da ke Philadelphia, inda daga nan suka fara kai ma juna farmaki. Sun yi kumfar baki akan batutuwan tattalin arzikin Amurka, 'yancin zubar da ciki ga matan Amurkawa, sai batun shige da fice akan iyaka Amurka da Mexico, da yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas a Gaza, sai mamayar Rasha a Ukraine, da batun tarzoma ranar 6 ga watan Janairu shekarar 2021 a Majalisar Dokokin Amurka, a lokacin da Majalisar Dokokin Amurka ke tabbatar da faduwar Trump din a zaɓen na shekarar 2020. Da take magana game da zaɓen na shekarar 2020 da shugaba Joe Biden ya yi nasara a kan Trump, Harris ta ce mutane miliyan 81 ne suka fatattaki Trump. Ta ce ya yi matuƙar wahalar fahimtar hakan. A ranar Laraban nan rundunar sojin Isra'ila ta ce ɗaya daga cikin jiragenta mai saukar angulu ya faɗo a yankin kudancin Zirin Gaza, inda sojoji biyu suka mace, wasu bakwai kuma suka jikkata. Wani bincike na farko-farko ya nuna cewa ba makiya ba ne suka yi sanadiyar faɗuwar jirgin. Jirgin mai saukar angulu ya faɗi ne a yayin wani aiki na ɗauko wani soja da ya samu rauni a yankin birnin Rafa. A yau Laraba ma wani harin ta sama da Isra'ilan ta kai a yankin gabar kogin Jordan ya kashe akalla mutane biyar a birnin Tubas, kamar yadda jami'an bayar da kulawar gaggawa na Falastinu suka sanar. Dakarun Isra'ilan sun ba da rahoton cewa sun gudanar da wani hari ta sama da ya kaikaici wata maɓoyar mayaka masu ɗauke da makamai a yankin.
An jima kaɗan Hawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Bayan zazzafar muhawara tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa a nan Amurka da suka hada da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump suka yi a jiya dare. To shin yaya masana siyasar duniya suke kallon wannan muhawara tsakanin su waɗannan 'yan takarar? Haruna Shehu Marabar Jos ya tattauna da Farfesa Sharif Gali Ibrahim, malami a Jami'ar Abuja, wanda ya mana fashin baki daki-daki akan abubuwa da su 'yan siyasar suka yi bayani a kai.
From 3:30 we've been sitting down there waiting. Nobody's coming out to tell us anything, to inform us anything. Either we should go, leave, look for hotel or something.
To madalla jama'a, sai mana aikin gafara, na'ura ce, amma za ku ji wato wannan wato fashin baki da Farfesa Sharif Gali Ibrahim, wato malami a Jami'ar Abuja, ya mana game da wannan muhawara wadda aka yi tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa a nan Amurka da suka hada da Kamala Harris da Donald Trump.
Shi shugaba Trump ya fara cewa ya ɗaga tattalin Amurka.
Musamman ma ganin cewa biliyoyin daloli da ya sa Amurka ta samu a ƙarƙashin mulkinsa saboda ya ɗaura wa ƙasashe haraji. Sannan bayan wannan ɗaura haraji da yawa ƙasashe, ƙasar Amurka ta samu a ɗumbin kuɗi akan haka. Ita kuma Harris tana ainihin zargin Trump cewa a ƙarƙashinsa ya rage haraji ma billionaires, ma'ana masu kuɗi na gaske na Amurka, ya yanke musu haraji, ma'ana ba su biya, dubi da cewa shi ma mai kuɗi ne. To wannan zargi ne ta yi masa, shi kuma ya nuna cewa ai abin da ake buƙata shine a samu kuɗi, sannan kuma ya samu ma ƙasar Amurka kuɗi. Sannan kuma yake ƙara a ɗaura laifi ga ainihin shugabancin Harris da Biden, yana cewa ba a taɓa samun tsananin rayuwa a Amurka kamar wannan lokaci ba, saboda menene? Kuɗi da yawa zai sai maka abu ɗan kaɗan, ba kamar da, ma'ana kamar darajar dalar ta ma ragu a yadda yake gani. Ya ce tun da ake tarihi ba a taɓa samun lokaci da Amerikawa suka shiga matsanancin hali irin na wannan lokaci ba ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Biden da Kamala Harris. Wannan kenan. Aka zo ɓangaren ainihin lafiya, ɓangaren fannin lafiya, ita shugaba mataimakin shugaban ƙasa Amurka, ma'ana Kamala Harris, ta cewa ta yi nuni ga cewa shi shugaba Trump bai da wani tsari akan ainihin lafiya na mutanen Amurka. Shi kuma ya ce ai sanda ya mulki dama tsari ne na jam'iyyar su, ma'ana Obamacare, da ya zo ya tarar da Obamacare kuma a kan shi ya zauna. To kaga cewa idan bai ƙari a kai ba, ai ya kamata su yi amanna su karɓi abin da ya ba su da shi, saboda menene? Tsarin su ne, kuma ya bi tsarin su, bai canza musu ba. To amma a wannan gibin har ita mai tambayar ko kuma shi mai tambayar yake tambayar Trump kamar ba ka da tsari na lafiya kenan. To abin da Trump ya nuna shine bai da wani tsari na ya canza ko ya ƙara ga ainihin harkan lafiya da ta shafi lafiyan al'ummar Amurka. Ya nuna cewa abin da ya tarar na ainihin tsari na Obama shi ya ci gaba da shi. To za a duba kuma magana boda. Su ƙarƙashin jagorancin Biden da Kamala Harris suna ganin cewa abu mafifici shine a karɓi mutane masu shigowa, ma'ana 'yan gudun hijira, a karɓe su a Amurka. Shi kuma ya ce sam-sam, saboda mutane ne 'yan ƙwaya, mutane ne waɗanda suke cikin wurin gyaran hali daga prison, mutane ne waɗanda kwakwalwarsu ma ta taɓu, wasu suke shigo musu, sannan kuma suna karɓan ayyukansu. Wannan shine ikirari da shugaba Trump ya yi. Ita kuma Kamala Harris ta mai da martani da cewa ai ba a taɓa samun lokaci da Amerikawa ba su da aikin yi kamar lokacin da shi shugaba Trump ya yi mulki ba. Amma shi ya assasa, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa nauyi akan maganar cewa yana samun shugabancin ko kuma ragabar shugabancin Amurka zai ainihin kulle boda saboda ainihin masu gudun hijira su daina shigowa a ƙasar Amurka saboda illar da.
Farfesa Gali Ibrahim, malami a Jami'ar Abuja kenan a tattaunawarsa da Haruna wato Shehu Maraban Jos. Ana tare da sashen Hausa da Muryar Amurka. Yanzu ko ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
To Baba, gwamman ma'aikatan filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar Kenya ne da ke birnin Nairobi suka fara wani yajin aiki a yau Laraba domin nuna ƙin amincewa da wata yarjejeniya da gwamnatin ƙasar ta shirya kulla da wasu masu zuba jari daga ƙasashen waje. Dakatar da aikin na ƙungiyar ma'aikatan filin jirgin saman na ƙasar Kenya ya haifar da tsaiko da masu soke tashi da shigowar fasinjoji cikin ƙasar. Lamarin ya ritsa da wani fasinja mai suna da Omar.
From 3:30 we've been sitting down there waiting. Nobody's coming out to tell us anything.
Wadar Umar kenan take cewa mun kasance a nan tun daga ƙarfe 3 na yammaci muna zaman jiran tsammani, ba ni wanda ya fito shaida mana wani abu ko ya ce da mu kala, ko dai a ce mu tafi ko mu je mu jira ko kuma mu je mu kama otal ko dai wani abu makamancin haka. Ta ce gani tare da ƙaramin yaro da ke jin yunwa a halin yanzu.
Ba wani wanda ya zo a nan, hakan ko kaɗayan bai dace ba. A ranar Litinin ne babbar kotun ƙasar Kenya ta ba da umarnin wucin gadi na dakatar da yarjejeniyar da ake shirin kullawa har sai an kammala nazarin shari'a akan batun. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A gaida Hauwa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A farkon wannan watan Satumba ne 'yan Najeriya suka tashi da jin ƙarin farashin man fetur, wato da kamfanin albarkatun mai na NNPCL kenan ta yi a Najeriya, wanda ya tashi daga naira 617 zuwa naira 897, wanda hakan ya jawo wato murza gashin baki tsakanin 'yan ƙasar. Duk da cece kuce da al'ummar Najeriya ke ta yi, hakan dai bai sauya wato kamfanin na NNPC ta janye sabon ƙarin farashin man fetur da ta yi, sai dai hakan kuma ya janyo hawa-hawan farashin kayayyaki da kuma sufuri a ƙasar, wanda ya sa wasu suka haƙura da wasu buƙatunsu na yau da kullum. Wakiliyarmu Rukayya Basha na ta wato ta zanta da wasu 'yan Najeriya a wannan rahoto da ta aiko mana.
Alhaji Haladu Maraba, ina da yara guda huɗu. Matata ba ta aiki, ita ke kai su makaranta ta ɗauko su ko da yaushe. To, kayi full tank whoop wajen 80,000, 75,000 ya ƙare da wuri. Mun koma wurin maganar school bus a makaranta da yake akwai ɗan taƙi, sun ce sama sama da 50,000. To, ta ina za ka fara? Na yi shawara, na gado abin da nake samu da abin da nake da shi, in ɗauko yara na in dawo da su kusa da ni in makana kiyamar leli, tun duk da waccan makarantar ta fi kyau, na gamsuwa da ita saboda akwai addini a ciki, akwai boko. To amma dole na haƙura na dawo da su kusa da ni don in samu zaman lafiya.
Sunana Abubakar Haliru. Ina zaune a Yawundi Street, 44 Yawundi Street, Wuse Zone 6, Abuja. Wannan ƙarin man ya shafi gaba ɗaya dukkanin al'amuran rayuwa. Kuma wannan abin in dai ba Allah ya sa an rage ba, ba mu san inda abin zai tsaya ba, saboda wancan ƙarin da aka yi na mai, har wanda wannan ƙarin ka bai daina tsada ba, saboda transport zai ƙara tsada, komai zai ƙara.
Sunana Kefas. Gaskiya tashin mai ɗin ya shafe ni, ya shafi dukkan mutane. Ko ban da mota, dan shiga mota in yi tafiya. To da muna biyan yara na suna tafiya makaranta, muna biyan 20,000 school bus. To yanzu aka kuɗi ya tashi 60,000.
Ko yaya masana ke ganin hakan a ma'aunin tattalin arzikin ƙasar? Farfesa Kabir Isa Ɗandago, malami kuma masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano, ya bayyana cewa.
Wannan dai makari na man fetur kaɗai da aka gaba al'umma ba ma, har gwamnatoci na jihohi da ƙananan hukumomi, dukkaninsu dole ne su koka. Kuma wannan zai daɗa yi ƙasa da wato jimillar arziki da ake haifarwa na kowace rana a ƙasa, wato GDP zai yi ƙasa sosai. Kuma in ya ƙasa sosai, dama abin da ake kira per capita income shi ma zai ragu. Wannan mataki guda ɗaya yana jiggata tattalin arzikin ƙasa.
Yanzu dai 'yan Najeriya na hankorin ganin yadda gwamnatin tarayya za ta fito masu da maslahar halin da suke ciki na matsin rayuwa. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To madalla, a gaishe ki. A makwabciya Jamhuriyar Nijar ma batun farashin man fetur ne ya janyo mabambantan ra'ayi bayan gwajin shirin rage farashin mai a ƙasar. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya aiko mana.
A watan Yulin da ya gabata ne hukumomin mulkin jamhuriyar Nijar su karɓa kiraye-kiraye 'yan ƙasar na rage kuɗaɗen man fetur na isansi daga sefa dala 110 zuwa sefa dala 100 ba ma guda, yayin da suka cire dala 10 ga man diesel. Shin ana iya cewa bayan sama da kwanaki 40 da yin wannan ragin, shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Alhaji Asuman, wani jagoran wani gidan mai a cikin garin Tawa da dokar ta shafa.
Lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun da zaune ɗaya ake ana kallon kwalta. Mai da aka kawo daga waje ya hina mu arha ƙwarai, amma yanzu alhamdulillah abu ya yi, in ba ƙara rage an kai a bar shi haka nan.
Ana dai bakin duniya ne akan tuna da kiyama, domin yayin da waɗansu ke murnar ragin ya koma matakin dindindin, waɗansu na cewa har yanzu bata sake zane ba game da manufar da ake son a cimma na karkatu 'yan ƙasar zuwa shan man na cikin gida, kamar yadda Asuman Menije ke cewa.
Magana gaskiya, wannan raguwa mu dai ba mu gamsu ba dai, dan saboda gaskiya mun ba mu abin da ya canza daga Ciki. Har yanzu mu man nan na bisa titi har yanzu shine muke sha, da saboda babu wani bambanci da shi da na station. Wani lokacin ma sai ka iske shi na bisa titin ma yayo ƙasa bisa ga na station.
Har yanzu za a iya cewa da sauran zomo kaba game da manufar hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na janyo hankulan 'yan ƙasar da su bar fasa kwabrin man suna shigowa da shi, abin da ya sa Habibu Mai Gushiya na garin Birnin Konni cewa duk da ragin farashin da gwamnati ta yi, komi bai canza ba a waɗansu wurare kamar na garuruwan su.
Babu abin da canza. Ga masu sha ne ta bayan fage sun ci gaba da sai da abin kan farashi na 100 ko 100 ba dala 5 har 80, 80 da 10 zana ma kai 100 ba dala 5. Shi ko na gwamnati wanda aka sai su a bisa station 100 ba tamma guda. Yanzu dai muna jiran alƙawarin da gwamnati ya yi mu gani ko a yi gaba ko a yi baya.
Gwamnatin dai na ci gaba a 'yan kwanakin nan da yin gagarumin operation na kamun man na wasa kwabri domin karya lagon masu wannan sana'ar. Sai dai idan ana son a rage fasa kwabrin man, dole ne, in shi Bashir Abba na garin Tawa, a ƙara rage farashin sa.
Kaga lokacin da aka rage kuɗin mai ya koma daidai, na Najeriya ma dala 100 ake shan shi ma na Nijar dala 100. Saboda man gada ake zuwa a siyo wani hasakauru wani menene babu shi, rage ya zai dan duk in ka samu mai na cikin gida da arha babu ruwanka da zuwa ɗauko mai.
Tuni dai ya kai man fetur ɗin ₦1,200 a garuruwan Najeriya da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. Haruna.